لعبادنا المرسلين. إنهم لهم المنصورون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يا عليم علمنا، يا حكيم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah ya ce wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalina innahum lahumul mansuruna. Haƙiƙa sabaqat kalimatuna, kalmar mu ta rigaya, li ibadina al-mursalina, ga bayin mu mursalai waɗanda muka aiko su, kalmar mu ta rigaya. Wace kalma ce to ta rigaya gare su? Shi mai tafsiri sai ya ce can abin kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce na rubuta lalle wallahi sai ne rinjaye da ni da manzannina. To wannan kalmar shine Allah yake cewa sabaqat kalimatuna, in ji mai tafsiri. Amma yawan malamai ba haka suka tafi irin matafiyar mai tafsiri ba. Su suka ce kalmar da Allah yake nufi ta rigaya ga bayansa mursalai shine abin da ayar da take gaban wannan, shine innahum lahumul mansuruna. Kalmar mu, inji Allah, fil azal, a hukuncin mu mun riga mun hukunta ga bayan mu manzanni cewa su su ne ababen taimako akan maƙiyansu kowane lokaci. Tun kan Allah ya halicci duniya ya rubuta kalma ta rigaya cewa manzanni su ne da rinjaye. To wannan shi ne saboda gaga fasala akai, ba ce wa innahum lahumul mansuruna ba. Laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalina innahum lahumul mansuruna. To a ce wannan din shi yafi abin da mai tafsiri ya tafi kai, saboda malaman tafsiri da yawa kan wannan suka tafi, cewa Allah ya riga ya zartar a hukuncinsa fil azal cewa manzanninsa su ne da rinjaye. To rinjaye a me? Na hujja? Eh, babu wani manzo da za a yi fito na fito da shi ta hujja da waninsa sai manzo ya ka da shi a hujja. Sannan kuma manzannin kuma su ne ababen taimako masu nasara a yayin fagen daga. Za a yi yaƙi a iya cin nasara kan musulmi ko kan manzo, amma in a ƙarshe al'aqibatu lil muttaqin, dole dai musulmi su ne da nasara. Da haka shine ko a nasarar da Allah yake nufi cewa su ne masu nasara a ƙarshen komai shine ranar alkiyama. Ai ranar za a kwashe dashin gaba ɗaya. To ko kai nasara da ni a nan duniya, ka yi mutum kaza, ka yi mutum kaza, ba nasara kai ba. Ranar alkiyama sai a ga waye mai nasara tsakanin kai da shi. Wanda ya ci a sannan shine mai cin ƙarshe. To da haka manzanni Allah ya hukunta cewa ba zai yadda su ba. Yau la yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'a. Ranar la alkiyama Allah ba zai kunyata manzannin Allah ba, nasara tasu ce.
وإن جندنا لهم الغالبون.
Ya ce wa inna jundana, nan kuma sai ya wasa. A can za a fahimci cewa Allah ya hukunta nasara ta zama ta manzanni ne. To idan ba manzo fa, sauran muminai fa, su me ke gare su? To a nan sai aka buɗa, sai ce wa inna jundana, haƙiƙa rundunanmu, lahumul galibi, lalle su ma su ne masu rinjaye. Anan kuma ba sai manzan ba kenan, an buɗe rinjaye ga dukkan wanda ya zama jama'ar da suka zama runduna ta Ubangiji, ko suwaye, sai dai a binciki kuma suwaye runduna Allah ɗin wanda ya zama cewa su su ne da rinjaye. To shi dai lalle ɗaba'an kamar yadda mai tafsiri ya tafi, jundana ya ce almuminuna, muminai. E lallai muminai su ne rundunar Ubangiji, amma wani muminin? Nan alkawari ne Allah yake inna ya ƙarfafa jundana ya ce lahum, wallahi dukkan rundunar musulmi masu rinjaye. To wane irin wane ne rundunar ta Ubangiji a muminan? Ba jingine da wannan rundunancin a matsayin suna kawai ba, sunan musulunci, sunan ka musulmi ka zama wannan rundunar. A'a, wannan alkawarin da Allah yake a nan Yana yi alkawari ne ga wanda ya sifantu da ya zama rundunar Allah ɗin. Shi kuma sifantuwa zuwa a ce muna cikin rundunar Allah yana da buƙatar abubuwa da yawa, wanda har sannan wannan alkawarin zai hau kanmu, ya zama cewa duk inda muka buga, in dai musulmi ne, dole ne rinjaye. Amma waɗannan sharuɗa suna nan, aƙallansu ko mashahuransu guda uku. Na ɗaya, dole kuna rundunar Allah ku zama cewa kuna kan istiƙama. Shi ne Allah ba zai taɓa ba ku tsoro ba da waninsa kowaye shi. Ku zama kan daidai wa daida. Istiƙama shine ya zama abin da yake so shi kuke yi, abin da baya so ba shi kuke yi ba. Faɗuwarku a cikin abin da baya so kaɗan ce, ta fi ainihin wannan daidai ɗin naku, ta fi faɗuwar taku. Saboda me? Allah yana cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, to ba shine mumini ba? Sai ya ce ne summa istaqama. Qalu rabbuna Allah kadai, ka ce Allah ne ubangijinka, ka musulunta, mumini ne kai tunda ka faɗa haka. Amma summa istaqamu, sannan sai fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duk wanda suka ce ni ne ubangijinsu kuma suka tsaya kan yadda nake so, to ba su da tsoro a duniya kuma ko da lahira, duka ba su da tsoro. Duk abin da ya taso wanda yake kan wannan, to ba tsoro tare da shi, yana da ubangiji da zai kare masa shi. To ɗaya kenan. Abu na biyu, ya zama cewa su musulmin hadafinsu addinin Allah ɗin, ɗaukaka addinin Allah, ba ɗaukaka duniyarsu ba, ba mulki ba, ba waɗansu sharholiyoyi ba, ita suka sa gaba. Ya zama addinin kare ne, kare addinin suka yi. A'a, waɗannan wanda suke jundullahi, addinin ne a gabansu akan komai. To suna tsayawa su taimaki addinin Allah. To Allah ku ya yi alkawari, in tansurullaha yansurkum. To in lam tansuru ba, kaga in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce wallahi sai na taimake ku. To in ba ku taimake shi din ba, addinin ba shi ne a gaban ku ba. Kaga sharadi na biyu kenan. Sharadi na uku kuma, ko da musulmi din ya zama Allah ne a gabansu, addinin ne a gabansu, kuma suna kan istiƙama, to dole ya zama sun haɗa kansu, kalmar su ɗaya. Wannan ma sharaɗi ne akan Allah ya yi taimako ga bayinsa a rundunarsa. Idan wannan duk da addini, addinin nawa ne, addinin ka shine nawa addinin, amma kai rigimar da kake daban, in ba ma tare da kai a wajen cicciɓa da ɗaukaka addinin, kowa aikin kansa yake yi, ba mu haɗu ba, babu wannan, ba zai yiwu ku haɗu da wasu ba sai sun kada ku. Haka Allah ya ce mana, kataballahu, ba wannan ba kai, inda Allah yake cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru. Wala tanaza'u, kada ku dinga ta jayayya bayan ni ubangijin ku ɗaya ne, annabin ku ɗaya ne, alƙibla ku ɗaya ce, sallah ku iri ɗaya ce, ba mai sallah raka'a shida. Duk wannan gaba ɗaya ɗaya ne. To me ya kawo muku jayayya? Kar ku dinga jayayya. In kuka yi jayayya, sai Allah ya ce fatafshalu, da kun yi jayayya ai fatabufu, za ku raunana, za ku yi rauni a wajen maƙiyanku. Wata zahaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, samarar tarayyarku wadda ake ganin kwarjininku sai ya tafi. In ya tafi kuma ba cin muku za a yi ba. Sai Allah ya ce, amma Allah ya san a ce musulmi su zauna ba jayayyar, sai sun daure wa juna. Sai Allah ce wasbiru. Ai dalilin kawo wasbiru din kenan. Sai fa ku yi haƙuri, sai kun yi haƙuri. Dole ya zama mai kuɗi ya yi haƙuri da wanda bai da shi, ya haƙuri da malamai, ya haƙuri da shugabanninsa. Kai malami, kai haƙuri da waɗanda kake wa wa'azi, kai haƙuri da waɗanda za ka zauna su abokan zamanka gaba ɗaya. Duk abokan zamanka ne a cikin addini. To kowa sai ya yi haƙuri. Sannan Allah ya ce to in kun yi haƙuri, ina tare da ku. To waɗannan abubuwan aƙalla guda uku, idan musulmi suka tsaya, to za su ga irin taimakon Allah a tare da su. Kuma sannan galaba da Allah yake cewa musulmi su ne da galaba, Yana nufin cewa galaba ta ƙarshe ko yaushe, tsawancin lokaci ba a ci galaba ba ko ana cin galabar musulmi, kan ya damu da wannan. A ƙarshe dole shi ne mai galaba. Ba ta yi farko dama da kai za ka fara galaba ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shekararsa nawa a Maka? 13. Yana zaune ana cikin hali, aka haƙura. To daga baya fa galaba ta wace ce? Gaba ɗaya ta zo ta zama darul islami. Ba haka ba ne? To musulmi, ku yi haƙuri, ku zauna kan daidai. Galaba sai na baku ita. Duk wanda kuke gani mai ƙarfi, Allah ya fi shi ƙarfi, kuma shi yake wannan maganar. To menene abin da kake abin nan daidai? Rashin daidai daga wurinka yake. In kai daidai, zaka ga daidai. Wannan shine ka'ida. Saboda haka in muka kalli kanmu mu yanzu a haka a wannan magana, ɗan uwa, dangane da waɗannan abubuwan uku, ya muke da su? Muna da cika a cikin wannan jundullahi ɗin? Tun ta farkon istiƙama ɗin, a nan za a fara samun matsala, an sauka daga kan jirgin istiƙama ɗin. Istiƙama, menene istiƙama ne? Shine ayyukanka gaba ɗaya su zama kan layi. Ba shine istiƙama ba? To ayyukanmu gaba ɗaya yaya? Me ne yake zukatanmu? Me a gabanmu wanda ya fi zama shine a gaba? Yaya ibadanmu take? Ya silar ɗin ibadanmu take? Kana ganin masirar a babin ibadan ma, ba babin aikata ɓanna ba, a babin ibadan ma babu jajircewa. Baka ganin wannan a fuskokin musulmi gaba ɗaya, sai kaɗan, ba za a rasa ba. Yaya mu'amalar mu take? Amana ya take? Yaya zumunta take? Abinda za ka iya auna ka ga me ya fi a lokacinka shine da ko yanzu da wanda suke zada zumunta saboda Allah da wanda ba sa sadarwa, in ka sa su a mizani a cikin 100, nawa da nawa da nawa za ka samu? Eh, waɗanda suke sada zumunta yadda ya kamata su sada zumunta, yadda irin zumuntar nan ma yanzu ta zama arha, sada ta arha, ta da ta fi tsauri. Me arha a da? Yanzu duk wani wanda yake wani wuri sai ya tashi ya ɗau kafarsa ya je wani wuri zai magana da ɗan uwansa. Yanzu fa ko a ina yake mutum, birnin Isra'ila yake, ka kira shi kuma ya ansa, kuma ku yi zumunci, ka gaida shi, kaga zumunci ya yi sauƙi. Da babu wannan. Sannan yanzu a da ɗin, idan za ka je ko ba za ka je ba, in za ka aika da wani abu, ya za ka yi? Sai an samu mutum, sai an samu fatake, sai an yi kwanaki, sai an lokatai an ɗauka sanan ya je. Amma yanzu kawai za ka je turo da akawun kawai. Wa eh mana, sai ka sada zumuncinka na wannan ɗin. Duk abin da ake yi zai zama mai sauƙi a yanzu, amma ba a yi kuma ba. Yin ba za a ce ba a yi gaba ɗaya ba, amma yin in za ka auna waɗanda suke ba da haƙƙin zumunta haƙƙinta da wanda ba sa aunawa, ba za ka samu 70-30 ba ma. Haka amana, in za a caje waɗanda suke amana tsakanin waɗanda suke tare da su fi sabilillahi, ko yaron kanti ne yanzu, sai dai Allah ya bayyana ma abin da yake ba. Kai ta cewa mai amintacce da amintacce ne, amma shi Allah ya san abin da yake yi. Baya yi da yawa ne yadda za ka gane wataƙila. Eh, ana samun ɗin wanda yake satin zuciyar haka take lafiya lau, ba abin da yake iya taɓa, an bashi amana, amma kaɗan ne, yan uwa. To waɗannan mu ne jundun ɗan. To wannan ababin wannan rashin, to in ka dawo wajen ko aikata barna kuma, subhanallah, da waɗanda suke saɓan Allah da waɗanda a bayyane ba jin kunya da waɗanda ba sa yi, wanne fi yawa? Da mai kiyaye haƙƙin Allah da wanda suke faɗawa, suwa suka fi yawa? To shi kaga ashe ba mu cika sharuɗa na jindullahi ba kenan. Shi yasa wasu abubuwan sai su kare mana ashe. Amma fa a duk da haka, a duk inda musulmi yake, makoma bayan musulmi wanda kasancewa ya fi kowanne lalacewa a musulmi, To shi kuma ya fi kafiri 100 ko 1000 wallahi, a wajen Allah kuma ma ba a wajen ka ba. Duk inda musulmi yake yaƙi da kafiri, to wannan musulmin ya fi kafiri 100 ko 1000 a wajen Allah. Ko mun lalacewar musulmin fa kuma ba dai ya yarda Allah ɗaya ba ne tak shi ke bautawa, sai dai saba masa yake. To wancan shi bai yarda da Allah ba ne ba, ko kuma ya yarda da Allah ba daidai ba. Kafiri dai ne kawai, kafiri kafiri ne, kuma haka zai tashi a wajen Allah kafiri. Shi ko musulmi musulmi ne, duk yanda ya kai ya kawo, manzon Allah ce sai ya shiga aljanna. Haka musulmi, haka manzon Allah ya faɗa. Wanda duk ya mutu yana da imani gwargwadon ƙwayar komayya saboda ƙanƙanta, Allah ya ce, manzon Allah ce zan cece shi, zai shiga aljanna. Sai dai ya koɗi kawai. Eh, ba wai abin nan ba. Ita ko koɗuwa a cikin jahannama ko a cikin azaba Allah ba mai iya ɗauke ta ta ɗan lokaci ko lahaza ce. To amma dai abin da ake magana ƙarshe ƙarshe ko mun yi kuɗin sai ya shiga aljanna. To wannan ya fi kafiri da zai dawwama a wuta. Saboda haka duk abin da zai haɗa mu da waɗansu waɗanda suke ba musulmi ba, to ka goyi bayan musulunci. Musuluncin ake kallo ba mutumin ba. An gane? Wannan shine gaskiya. Saboda me? Saboda akwai wani abubuwa da suke rikita a wajen waɗansu daga cikin tafiya haka. Amma ala ayyi halin, saboda su kafirai idan suka yi nasara da wani daga cikin musulmi, su a wurinsu sun yi nasara akan musulunci. Kowaye musulmin ma sun yi nasara akan musulunci. To da fatan ya zama cewa Allah ya faɗakar da mu, mu dawo ne gaba ɗaya. Allah ya dawo da ƙarfinmu da ƙuwanmu da kurjininmu na musulunci, kuma ya haɗa kan musulmi a inda da suke. To mu je malam.
فتول عنهم حتى حين.
Allah ya ce wa manzan Allah fatawalla anhum ya rasulullahi, khitaba lin nabi. Allah ya kalli manzan Allah nan kuma lallashi ake yi, ya ce fatawalla anhum ya rasulullah, sun dami harkar addini, suna gaya maka abin da baka jin daɗi akan ubangijinka da kanka da kan risalarka gaba ɗaya. Fatawalla anhum, ƙyale su, kau da kai daga barin su, amma ba gaba ɗaya ba, hatta hi ba ni lokaci zuwa ɗan wani lokaci. Mai tafsiri ya ce hatta hi har lokacin da za a yi maka izini ka yaƙi. Amma malamai da yawa suka ce a hinin ɗin nan irin ta ce wadda take ɗaukar abubuwa daban-daban daban-daban, sai abin da aka makala mata in zai iya ɗauka. Basu ya Rasulullahi hatta hinin har zuwa lokacin yaƙin Badar, in ji wasu kenan, za ka kama sa yaƙin Badar, ko ku hatta hinin har lokacin mutuwarsu, ko ku hatta hinin har lokacin tashin su gabana. Wannan kuma shi ya fi zama daidai saboda abin da ya biyo baya. Wa absir, wa absirhum.
وأبصرهم فسوف يبصرون.
Wa absirhum ya Rasulullahi, intazirhum, saurara, saurara musu, kallasu kawai, ka kalli abin da zai same su. Fa sawfa yubsiruna, su ma da sannu za su ga haƙiƙa ɗin abin da duk kake gaya musu a duniya da suke cewa ba haka ba. Fa sawfa yubsiruna, za su haɗu da ni, za su ga wutar jahannaman, za su gan ka wane ne kai, za su ga sahabbanka su waye su, su kuma su ga su waye su. Saboda haƙiƙa za ta bayyana kawai. To ba su a nan, rabu da su tukunna, abin da suke yi ƙyale su, saurara musu hatta hinin, har lokacin haɗuwar mu da su.
أفبعذابنا يستعجلون.
Afa bi azabina yasta'jilun, asulibat uquluhum. Waɗannan mutanen, inji Allah, ba su da hankali, an kwance hankalinsu ne? Da ali alhamza istifhamin da far akwai wani abu a tsakaninsu. Asulibat qulubuhum fa yastajiluna bi azabina, ba su da hankali ne har suke cewa, dan Abdullahi dan Abbas yake cewa, wai sai suke cewa arinal azaban lati tukhawwifuna bihi, ba ma azabar da kake firgita mu da shi, ga mana shi yaushe ne ne.
Allah ya ce a'a, afa bi azabina, waɗannan ba su da hankali ne? Azabar tamu da ake neman tsari da ita, ita suke yastajiluna, ita suke neman ina take, ina take. Mu je gaba.
فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Fa iza nazala, idan azabar tamu, kaga dama ce afa bi azabina, ba afa bil azabi yasta'jiluna ba. Shi kansa irafan wata magana ce daban aka aje. Idan wani ya ce zai azaba, sai a ga waye mai yi shi. Ita azabar za ta goyi, za a ga ƙarfin ta saboda ƙarfin mai yi, waye mai yi. Kowa na azaba gwargwadon ƙarfin irin yadda zai iya yi. To sai ce azabina, azabar fa mu za mu yi ta. To kai ka san azaba Allah ne ya nufi kuma zai yi ta, ai za ta zama azaba sosai, ba kuma azaba sama da ita ma. Ice fa idza nazala bi sahatihim, idan azabar ya sauka bi sahatihim a farfajiyar gidansu, yayin da azabar ta waye gari a tare da su a inda suke, fasa sabahul munzarin, sabahul munzarina, safiya ko asuba ta waɗanda munzarina aka gargaɗe su ba su ji ba, sa'a ta munana, za su ji ba daɗi, za su ga ran da aka ce to azabar tamu da suke kira gata. Nan isti'ara ce, shi sa aka yi tarshihi da cewa fasa'a sabahu din da aka ce rashi ne, saboda shi kansa sabahu din su Larabawa idan aka kai hari aka kace-kace da inda aka kai, sai a ce sa'a sabahul munzarina, ko ba da safa aka yi harin ba kuma. Saboda ka isti'ara ce ake harwa aka aro ta anan, shi sa aka yi tarshihi din anan, aka yi rashu a wajen. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa lokacin yaƙin Khaibar, lokacin da ya ci Khaibar, ya ce: "Allahu akbar, Allahu akbar, inna idza nazalna bi sahatihim sa'a sabahul munzarin." Shi ma haka ya ce. Da ana shiga Khaibar, Yahudawa da suka yi rashin mutunci, suka warware alƙawarinsu da manzan Allah, suka haɗa kai da kafirai aka yaƙi manzan Allah. Annabi ya ce aje a yaƙe su. Aka shigo garin su, aka yi kace-kace da su. Annabi na kabbara na cewa mu in mun sauka gari, muni ya tabbata ga waɗanda muka wayan musu gari a cikinsu, sun gama yawo. To da haka Allah ya ce tunda suke neman azabar mu, to idan azabar ta zo abin ba zai musu daɗi ba. Sa'a sabahul munzarin.
وتول عنهم حتى حين.
Allah ya sake maimaita cewa tawalla anhum da ya Rasulallahi, takidi ne wannan, ko suka ce a tasisi dai takidi ne. In takidi ne, an ƙara cewa dai ɗan dai saurara su, juya ba, ƙyale su, rabu da su, hatta hinin, har zuwa wani lokacin ne. Kaga irin wannan, irin waccan magana. Sai suka ce a'a, waccan a maganar tawalla anhum hatta hinin, rabu da su har lokacin da zan saka kama musu a nan duniya, fa in ma nuriyannaka ba'd alladhina idhum aw natawaffayannaka. To waccan ta farko, nuriyannaka ba'd alladhina idhum, mu nuna ma yanda za mu yi da su kafin su je lahira, mu gididdiba su a bana din kenan. To ɗayar tana ta duniya ne, wannan kuma yanzu tawalla anhum, ƙyale su, ko a duniyar ba ku gama da su ba, hatta hina, sanda zan haɗu da su ɗin kenan. Wancan wannan kuma ta lahira ce kenan. Kaga ya zama tasisi kenan, an yi haka ba takidi ba.
وأبصر فسوف يبصرون.
Ka kalli abin da zai same su, su ma da sannu za su ga abin da zai same su. Mu je mana.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Waɗannan kalmomi ne waɗanda suke guda uku, da yawa dukkan musulmi ya saba da su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
An ce ba fassara wa absir fa sawfa yubsirun ta biyu ba. To. Wa absir fa sawfa yubsiruna. Allah dai ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa absir, kai kalli abin da zan yi musu ya Rasulullahi tun a nan duniya, ukubar da za ta sauka gare su. Fa sawfa yubsirun, su ma da sannu za su ga abin da za same su ganin ido karara, abin da ba su yadda da su da shi din ba, da sannu zai same su kuma su gan shi a fili. To sai Allah ya rufe, sai ya rufe ainihin karatun. Wai waɗannan 'yan kwamiti an ce ga baƙi za a yi, ya kamata a bar wuri. To ban san me yasa aka bar mutane hakan ba. Ma'ana abin da yasa kullum muna zama a nan, mu muna nan a tare, idan ya zama akwai baƙi, ai ana girmama baƙo. Haka annabi ya ce ni. To, a wannan kalmomi guda uku, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin, kalmomi ne da musulmi suka saba da su, musamman wuraren wurin cika addu'a. To ita ma wannan surar da ita aka cika ta. Ma'ana subhana rabbika, subhana, Allah ya tsarkake kansa da kansa akan abin da a surorin nan an sha jingina abin da Allah ya tsarkaka da shi. An ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, an ce Allah ya haihu waladar lahu. Waɗannan abubuwa daban-daban waɗanda duke masu shirka suke jingina wa Allah, to anan sai ce subhana, tsarki ya tabbata ga Ubangiji, rabbika, sai ya ce Ubangijinka ya Rasulallahi. To wannan Ubangijinka da Allah ya raba ubangidantaka ga annabi, wace irin ubangidantaka ce? Ba irin wanda ka sani ba. To Allah ubangijin kowa ne, ba annabi Muhammadu kadai ba. Amma a nan sai ya ce ubangijinka. To wannan ubudiyya ce khassa, wata irin ubudiyya ce wanda sai Allah ya san inda annabi ya kai a matsayin ubudiyyar har ya gaya masa abdu shi kadai a wannan matsayin. An gani? Kowa Abdullahi ne, kowa bawa ne na Allah ne. Har kafiran duka ba su fita daga wannan ba, ba su fita daga Allah yadda yake so haka za su yi ba. Wannan abin da suka ganin sun taure, mu ba za mu imani ba, ba za a imani ba, ba wai rawar gani ce daga wurin su su suka ga dama ba, an bar su ne su rawar ganin kawai. Amma ba haka ba, in abin da Allah yake so na dole shi su ƙi mana, a je rashin lafiya su ba za su yi ba. Dole su biyayya nan, su shuka, mu ga abin da zai fito da wurin, sai su koma su sa hannu haka, sai Ubangiji ya fito da ita. Akwai abubuwa da yawa dole su biyayya nan. A zo mutuwa su ce ba za mu mutu ba, lokaci bai ba, mu gani. To a nan dole bayi ne na Allah masu biyayya ga Allah a cikin irin waɗannan. Dama inda suka bijire, inda aka ba su zaɓi, man sha'a falyumin, man sha'a falyakfur. To waye ba da zaɓin? Allah ne ba da zaɓin. To wanda ya zaɓi kafircin, ai ba ya zaɓi kafircin dan kangarewa, dan ya fi ƙarfin Allah ba. Dama zaɓi aka bashi, kuma an ga dama ne aka bashi zaɓin. To wannan ba wani abu ba ne. Haka Allah ya ce subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Ubangijinka ya Rasulullahi. To kai ka san lallashi ake yi. Duk inda kaga irin wannan magana ce ta lallashi. Annabi an bata masa rai, an bata masa rai. Ba abin da yake bata wa mai kira zuwa ga Allah irin a kalli ubangijinsa a raba masa magana da ba daidai ba. To an gaya wa Allah haka, annabi ransa ya ɓaci, sai ya ce a'a, ni ne fa Ubangijinka ya Rasulullahi, tsarki ya tabbata gare ni, abin da suke faɗa ba haka ba ne ba. Subhanahu wa ta'ala amma ya quluna uluwan kabira. Da haka subhanahu wa ta'ala sai ce rabbil izzati, sai aka raba izzati zuwa rabbu. To wannan raba izza zuwa rabbu, ba wai nan izzatu ba ta sifa bace ta Allah. Allah al'azizu ne. To in ya zama shi ubangijin wani sifar ne, to ashe kenan ba shi ne sifar ba, sifar ba tasa bace kenan, ta zama makhluqiya kenan, ya zama ubangiji ta ko? A'a, sahibul izzati anan rabbu da sahibu zaka fasara shi. Tsarki ya tabbata ga Ubangiji ma'abucin izza. Izzan nan wanda ta kasu kaso uku, izza Allah kashi uku ce.
Akwai izzatul galaba, akwai izzatul imtina'i, akwai izzatul qudrati. Babu waɗannan sai shi. Izza ta galaba shine cewa kamar yadda ya ce inna junduna lahumul galibuna, ya riga ya hukunci abin da zai galaba shi sai ya rinjayar da abu da ƙarfin tsiya abin, ko yana so ko baya so. Izza ta galaba kenan, ta Allah ce. Haka izza ta kudura. Menene izza kudura? Shine ƙarfin ikonsa ya sa bai taɓa nufin wani abu ya ƙiwa ba, na halitta ko na wani abu. Haka nan izza kuma ta imtina'i shine Allah ya girmama, ya buwaya akan wani abu ya same shi wanda ba haka ya so ba, ko ya samu wani sama ba shi ba. In Allah ya ce na kare ka, to izza ta imtina'i ce ta zo ta yi haka, ba mai taɓa ka. Haka duk wani wanda yake ya isa ya ce maka ba za ka taɓu ba, to bai da wannan izzar da ya kamata wannan kalmar ta zauna daidai. Ba za ta zauna ba. In za ka taɓu sai ka taɓu, saboda izzarsa ba ma ne a bace ba. An gane? Duk wanda ya ce za mu yi, to ba shi da izza ta kudura. Mai izza kudura shine wannan zai yiwu ya yi abin ya yi, bai yiwu ba, niyya yake kawai. An gane? Da haka Ubangiji waɗannan izzozin nasa da shi yasa ya ce rabbul izzati, sahibul izzati, shi yasa aka sa mata alif. Duk wata izza ni ne ma'abucinta, ba wani na ba. To Ubangiji ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Daga duk abin da suke siffantawa, Allah ya buwaya, ya ɗaukaka da a ce ya siffantu da ɗa ko ya siffantu da ‘'ya'ya mata. Mala'iku ba haka yi su ba. Wa salamun alal mursalin. Sai ya bi to bayan tsarki ya tabbata ga Ubangiji, sai ya ce kuma aminci mara iyaka, aminci aka yi tarkiri mai girman gaske ya tabbata ga manzanni na. To kaga anan ga tauhidi, ga risala, ga Allah, ga manzannin Allah. Wa salamun alal mursalina, aminci ya tabbata ga manzanni. Sai ce walhamdulillahi rabbil alamina. Kuma alhamdulillah, ya ce kamala ta tabbata, Allah ya gode wa kansa tun kan ya halicci wanda zai gode masa. Eh, ba sai da aka halicce ka sannan ka gode wa Allah ba. A'a, Allah ya gode wa kansa kafin ya halicci bawan da zai godiya gare shi. Saboda me? Saboda kamalarsa. Ba yana jira wani ya zo ya godiya bane, shi ya fara gode kansa, ya kalli kamala ta kansa cewa ba na kasu ko ɗaya. Wannan alhamdulillah ta kamala ce. Kai kuma in kai ta godiya ce, saboda abin da aka yi a kamalar taimaka ne. Shi ko ya kalli kansa ne ga ya kammala ta ko'ina, sai ya godiya akan kammalarsa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan kamar yadda na faɗa, za ka ga ana yawan rufe addu'a da ita daban-daban: subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Menene yasa haka? Wanda babu dai wani hadisi sahihi ingantacce da yasa aka ce a yi haka din. Amma dai akwai magana daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib wanda yake cewa idan kuka zauna wurinku, kada ku rufe maganar ku ko taron ku ko addu'a ku sai da wannan. Amma shi hadisin wannan akwai mutum biyu waɗanda suke abin suka ne, akwai mataruki shi ma a ciki da kuma wanda yake ra'ifi, don haka hadisin wannan bai inganta ba. To me yasa? To bayan Allah, amma an samu asali tun daga kan tabi'ai suna rufe addu'o'insu da wannan. Me yasa? Saboda ta taro abubuwa guda uku. Na farko, dukkan addu'a tana neman aiwa Allah kirari. To in ka ce subhana rabbika rabbil izza, ka yi wa Allah kirari da abin da yake duk inda Allah aka ce masa yana da naƙasu a wani abu, da wannan kalma yake bige wannan abu. To ka tsarkake Ubangiji daga dukkan wani abu na ƙasu. Sai ka ce wa salamun alal mursalina, wannan kuma a matsayin kamar salati yake. Sannan kuma ka ce walhamdulillahi rabbil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkanin wata addu'a da ba sa hamdala ba ko wani abu mai da ake neman albarkarsa, wannan mai yankakken albarka ne. To kaga ga kirari ga Allah, ga salati ga manzannin Allah, ba kuma godiya a cikin kamalar Ubangiji. To.
To addu'a ka ai kaga kai mata fufuke kenan sai tashi. To la'alla bayan Allah haɗuwar waɗannan suka hanga ake rufe addu'o'i da wannan. Mu ma yau alhamdulillah shine ƙarshen darasinmu na wannan shekara. Allah da ikonsa ya ba mu iko mun fara, kuma ya ba mu iko mun ƙare. Falillahi minnatu wal fadl. Alhamdulillah, kuma gashi sarki mai martaba sarki na Kano ya sharrafa mu da wakilci na Galadima tare da sarkin yaƙi, wanda dama an san hannun damansa ne, dama hannayen damansa ne. Da haka falillahi alhamdu, muna godiya ga sarki, muna godiya da wannan wakilci wanda dama can shi ba a manta ba shekara da ta wuce ma da shi muka zauna, sarkin da kansa. To muna fata da Allah uzuri ne muhimmi wanda ya jawo haka din. To muna addu'a ga sarki, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara jan rayuwa tare da albarka, ya kuma ƙara kula da bayansa, ya kuma kiyaye shi daga dukkan sharri. Za mu ba shi Galadima ya ce wani abu kafin mu zo magana ta addu'a da kuma sauran yan abin da zai kana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Madadin mai martaba Sarkin Kano Halifa Muhammad Sanusi na biyu, ni Galadiman Kano, Sarkin Yaƙin Kano, ya turo mu saboda baƙi ya yi a wajen karatu da yake shi ba. So bayan da zai yi kuma saboda mahimmancin wannan karatu ya saba duk shekara sai ya zo. Shi ya sa ya ce mu taho ni da sarkin yaƙi wakilce shi. Saboda haka sai a masa afuwa saboda wannan baƙi da ya samu wanda ya taɓa ya tafi ya ko ya wasa. Ya ce abin da gaisuwarsa ga duk jama'a da suke nan. Gaisuwa ne yawa ga malam, kuma ya ce a gaishe ka.
Masha Allah.
Kuma a saka shi a cikin addu'a.
Masha Allah, da'ima ana tare. Masha
Kuma ya ce yana nan tare da mu mutanen Kano gaba ɗaya, kuma ba zai sake mu ba abada. Ya ce abadan ba zai sake mu ba. A ci gaba kuma da addu'a ta neman zaman lafiya. An ga yadda yanzu abubuwa suke a ƙasar nan, da kuma neman yadda Allah zai wa kowa nufi. To Allah ya taimake mu baki ɗaya, kuma a ci gaba da addu'a a yau ƙasa, a yau Kano da gwamnati da shugabanni duk gaba ɗaya, a yi musu addu'a. Allah ya ba mu alheri.
To Allah ya saka alkhairi kuma ya ba mu ikon tsayawa da abin da ya kamata mu tsaya, da kuma ya ƙara sarki lafiya kamar da ne addu'a ta gabata. Dama can da yana cikin addu'a mu, kuma muna fata Allah ya zaunar da wannan gari namu Kano lafiya, ya ƙara mana aminci da arziki da yalwa baki ɗaya. Kamar yadda yake, saboda an san akwai salloli da ake yi, amma ba zai hukunta cewa har yanzu dai a samu mutum ɗaya biyu waɗanda za su ɗan ƙara jefa mana kalma ba kafin ai addu'a. Amma mutane su yi haƙuri, kun san yau akwai addu'a ta khatama. In mutum ya tashi daidai da ta iya ɗan binsa gida, amma dai to da haka za a dace wani abu ne. To malam, to ko kai ko kuma to yanzu a to sai ku yi mana addu'a malam. A faro da addu'a ɗaya, biyu, uku, addu'a, sai in ƙarasa da addu'a cika. A malamai duka tun da suna da yawa an yi afuwa saboda yadda zaman yake, an Haɗe gaba ɗaya akwai wahala. Saboda haka za su faro da addu'a, idan muka a nan kuma sai mu cika da wadda za a cika da, insha Allah. Bismillah.
Farko dai muna yi wa shi kansa mai gayya mai aiki, shehunmu, addu'a Allah ya kara masa lafiya, Allah ya sa albarka a gare shi da zuriyarsa gaba ɗaya. Allah ya sa wannan karatu ya dawwama, ya zama to cewa baɗin baɗaɗan baɗaɗa in Allah ya ana zuba mana shi ya ta fara mana abubuwa. Kuma gaba ɗaya ga duk wanda suka zo wannan waje, Allah ya sa ya zama to cewa albarka tare da mu gaba ɗaya. Allah ya sa abubuwan da muka ji ya zama to mun aiwatar da su sun amfana da mu. A misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce a fito da kujera za su zo da
Fatiha.
Malam gani.
Wani halifa?
Nan gani.
Oho.
Za a shiga ciki da ku labarai za su ko kasa.
To shi ai wani wala da jama'a nan ba dan dai sun zo din ba ma'ani da an tashi mana sa da an gyara mun mota ta wallahi. To amma su an shiga tun ai ba
Kawai gaisa ne da girmama ne kawai ya yi.
To amma su shiga babban falo ba nan.
To shi.
ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم عبادك الصالحون. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Na.
Allah ya amsa, Allah ya maimaita mana. Allah, abin da muka karanta ko muka ji, abin da malam ya karanta mana, Allah ya sa ya amfane mu. Wannan makaranta Allah ya kara mata albarka. Yanzu dai ga shi aya 12 ne kawai gajeru aka yi, amma an ɗauki awa ɗaya ana bayani. Allah ya ƙara haske, ya ƙara yalwar ƙirji wanda za a yi ta shayar da mutane cikin wannan makarantar mai albarka. Wanda duk ya zo nan, Allah ya bi shi gidajen su lafiya. Allah ya biya wa kowa buƙata. Wanda muka rasa kuma, kila ba da muna da wasu wanda sun halarta, amma yanzu Allah ya karɓe su. Ba sai mun ambaci suna ba, kowa ya sani akwai mutane da yawa da muka rasa. Allah ya yi musu rahama, Allah ya gafarta musu. Ƙasar mu Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya ɗauke duka bala'i, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير.
Alhamdulillah, wannan makaranta Allah Ubangiji ya tabbatar da ita har zuwa Imam shi kuma Allah ya ba shi lafiya, ya ƙara masa haske, ya ba shi zaman lafiya da Alƙur'ani. Yi salatin fati ɗaya ga Annabi. وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة جامعة لجميع معاني صلواتك على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في حضرة هديتها وواهبية
San abubuwan da muka keto gaba ɗayanmu, ba mu tsaya a kan abubuwa wanda suke daban ba fiye da yadda za mu fuskantar da fuskokinmu da zuciyarmu zuwa ga Allah a cikin karatun nan. Wanda ainihin ya musharaka da wannan zama da farkon har zuwa ƙarshe, an sani babu wani abin da ake fuskantar da ainihin zuciya illa ya zuwa ga ubangijinta. To, mu yi tawassuli da wannan zama namu da muka yi don Allah, da abin da zukatanmu suka fuskanta na jin zancen Allah. Muna tawassali da wannan zaman, muna roƙon Ubangiji, muna cewa: Allahumma ya rabbal izzati wal jalali, ya man lakal hamdu fil ula wal akhirah, ya wasi al fadl wal in'am, nas'aluka fi kitab majlisina hadha an tuthabbita qulubana ala al iman wa an tamla'a sudurana yaqinan bika wa ta'ziman laka wa mahabbatan laka wa li rasulika sallallahu alaihi wa sallam hatta la tazulu abada. اللهم زدنا حبا لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم واتباعا لسنته وحرصا على الاقتداء به ظاهرا وباطنا. اللهم احشرنا في زمرته وارزقنا مصاحبته في جنته واسقنا من حوضه شربة هنيئة لا نزمع بعدها أبدا. اللهم ارفع عنا الهمم في السلوك إليك وطهر قلوبنا من التعلق بغيرك، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، واجعل سيرنا إليك سير الصادقين